Ga mata 'yan uwana, na zo ne zan yi magana guda ɗaya ce tak, ba mai yawa ba, amma kuma wanda zai fahimta sosai shi zai gane me nake nufi. Sannan kuma matan da nake yin magana akai ba wai duka ba ne aka tare aka zama ɗaya. Wa'anda wannan abin ya shafa su nake yin magana akan su. Saura kuma wani daga gefe mai sharri ya kauce ya ce min na kyautata zina ko kuma na yi kaza ko wani abu. No, ba haka ba ne ba. Maganar gaskiya idan ta zo kawai a faɗe ta, koma akan waye ko wani abu. Matan da nake yin magana akan su su ne matan da za ku ga wani ya neme su, ya ɗauke su, ya kai su hotel ko wani abu, wanda na tabbatar da cewa kafin a kai su hotel ɗin nan ko kuma bayan ya gama neman su ko wani abu, ya ɗauki wani abin ya ba su. Amma kuma ba da bayan haka sai kuga sun zo sun ɗauki bidiyo, sun mishi bidiyo. Ko ba komai fa, mutumin nan dan yana neman rufin asirin kansa ne har ya iya cire kuɗi ya je ya kama hotel, ya ɗauki kuɗi, ke ma ya baki ko wani abu ya neme ki. Amma kuma sai kuga sun zo sun mishi bidiyo bayan mutum ya dawo gida, ya dawo cikin iyalinsa ko wani abu. Duk da dai ba fata ake ba, zina babu kyau, haramun ne, amma kuma a haƙu su ma abin da suka aikata haramun ne. Sai a turo wa mutum bidiyo ta WhatsApp a ce idan baka kawo kuɗi kaza ba, za mu yi posting ɗin bidiyon ka kaza kaza, mu abin kunya gaba muka bashi ba baya ba. Gaskiya wannan abin da mutum yake aikatawa, wasu matan suke aikatawa a harkar kwalta, abu ne mummunan al'amari. Billahi lazi la ila illa huwa. Wani fa, kar ki manta yar uwa, wani yana da ƴaƴa, duk da shi ma shi ya ja ma kansa. In ba kai tsohon fasiki ba ne ba ka ɗauki mace ka kai ta hotel saboda a rinka kiyayewa. Yana da ƴaƴa, yana da mata, ke wani ma ban ta karkare miki ba, har jikoki yana da su ko wani abu. Ke yanzu baiwar Allah, idan kika ga naki dan uwan ba fata ake ba a cikin irin wannan yanayin, zaki ji daɗi a cikin rayuwarki? To irin wannan abin nake yin magana akan shi. Dan Allah dan Annabi mu rinka kiyayewa. Da ke kin san cewa kuɗin da ya ɗauka ya baki kin miki sun miki kaɗan, me yasa tun a hotel ɗin ba za ki warware shi ba akan cewa eh, sai ya ƙara miki ko wani abu? Sai bayan mutum ya dawo gida ki turo mai bidiyon tozarci ki ce za ki posting ɗinsa ko wani abu. Yan zancen da nake muku maganan da ya sa raina ya ɓaci nake wannan maganan, akwai wani bidiyo da na karo da shi a cikin TikTok ɗin nan. To wata ta yi posting ɗin bidiyo ɗin, na santa ne, maza na ɗauki waya. A lokacin ya sami liking 20 ne ko wani abu, bidiyon bai fara tafiya ba, irin an fara cece kuce a kansa ba. Na ɗauki waya na kira ta, nake mata magana, haba da Allah, ya zaki kaza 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 ki irin wannan? Ai wallahi murza kaza. Na ce gaskiya bai dace ba. Kawai in dai muna da alfarma a gurinki, kuma har in dai ke ma za ki iya zuwa wata ran da buƙata a gurin mu miki, to gaskiya ki sauke bidiyon nan, bai cancanta ba. Don Allah kira ga sauran mata ko wani abu, mu ringa gujar irin wa'annan bidiyon ko wannan fa abin da kuke aikatawa, kuna ganin kamar cewa harka ce ta albasha, zunubi ne kan zunubi fa. Ga zunubin zinar da kuka je kuka aikato, sannan kuma ga zunubin cewa mutum ya ba ku haƙƙin ku, kuma sai ya ƙara muku kuɗi akan wannan haka. Wallahi zunubi kan zunubi. Dan Allah dan Annabi mu rage san zuciya, mu dinga kiyaye.